للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na Bayyinat, muna tare da manyan malamanmu, akwai Dr. Muhammad Nazif Inuwa da Dr. Abdulkadir Ismail da kuma ni Muhammad Amin Ibrahim Daurawa a cikin wannan shiri na Bayyinat. In ba ku manta ba, kuna bibiye da mu, za ku ga har yanzu dai muna nan a shafi na 5 a cikin Suratul Baqara, a cikin aya ta 28, inda kafin mu tafi hutu a wancan shirin namu mun tsaya a inda muke bayani cewa Allah Ta'ala yana mamaki ko kuma ya mamakantar da mu gaba ɗaya game da yadda ake kafirce masa, wanda bai cancanci a kafirce masa ba, bai cancanci a yi faɗa da shi ba, bai cancanci ya ba da umarni a ƙibi ba, bai cancanci ya hani a ƙi hannuwa ba, bai cancanci ya bayar a ƙi godewa ba, ko bai cancanci ya gwada mu mu ƙi haƙuri ba, ko bai cancanci idan mun masa laifi ba za mu yi nadama mu ce mun tuba ba. Wanda abin da Allah Ta'ala ya wato yi wa bayinsa kenan. Allah Ta'ala ce kaifa takfuruna billah, ta ƙaƙa kuke kafircewa Allah, wa kuntum amwatan, bayan kun kasance matattu wato rasassu babu ku, fa ahayakum, sai ya raya ku, ma'ana sai ya samar da ku daga babu, thumma yumitukum, sannan kun gama rayuwarku ta duniya, Allah Ta'ala kuma zai karɓi rayukanku. Bayan ya karɓi rayukanku kuma thumma yuhyikum, sannan zai ƙara raya ku ranar alkiyama, thumma ilaihi turja'un, sannan gare shi za ku koma, kowa ya karɓi sakamakon abin da ya aikata. Sai Allah Ta'ala ya gaya mana wata ni'ima da ya mana, shine huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Shi Allah Ta'ala shine wanda ya halatta muku kuma ya halasta muku, halattawa da kuma wato yin halitta da kuma halatta a halittar. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi halitta muku duk abin da ke cikin ƙasan nan baki ɗaya, lakum, lakum naku ne, duk abin da ku gani a duniya nan. Yasa suka ce al-aslu fil ashiya al-ibaha, asalin komai halal ne sai wanda nassi ya haramta. Abubuwan kuma da nassi ya haramta ba su da yawa. Jami'an. Thumma stawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Anan mun faɗi cewa Allah Ta'ala siffanta kansa, ya siffanta mu, ya kuma gaya mana ni'imomi da ya mana, wanda in mun tattara tun daga inda ya ce wa kuntum amwatan fa ahayakum, kuna matattu ma'ana babu ku. Shi yasa lokacin da waɗancan suke mamaki cewa man yuhyil izama wa hiya ramim, wani ne ya ɗauko ƙashi sai ya haka ya murmusa shi a gaban Annabi alaihi salatu wassalam, sai yake cewa wa zai raya wannan bayan ta rududdige? Sai aka ba shi amsa ta hankali, qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, ka ce wanda ya samar da abin daga babu shine mai iko ya sa ya dawo da shi. To kuma a hankalce yin abu, ƙirƙira abu ya fi wahala, in ma da wahalar wajen maimaita shi. Yasa waɗancan da ya ce a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamaba'uthuna khalqan jadida. Yanzu idan muka mutu muka rididdige muka zama ƙashi, za a mai da mu sabuwar halitta? Sai Allah ya ba da amsoshi.
Qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra fa sayungiduna ilayka ru'usa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba. Domin daga cikin abin da Allah ya jarabci duniya da shi abu huɗu ne. Duk wanda kaga ya kafircewa Allah cin abu hudun nan ne. Na farko, ba su ga mala'ika ya kawo wahayi ba. Suna buƙatan in Allah zai aiko mala'ika ya kawo annabi wahayi, su ga mala'ikan ya sauko. Shine asalin kafirci waɗancan ko? Wa qalu la unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Sannan na biyu, an ce akwai Allah ko ba su ga Allah ɗin nan ba. Hatta narallaha jaharatan aw ya'ti billahi wal mala'ikati qabila, wai sai Allah ya zo. Na uku, an ce musu in an mutu za a tashi. Su kuma har yanzu ba su ga wanda ya mutun ya dawo ba. Saboda haka ne suke ganin a in hiya illa hayatuna duniya na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. Suna ga ai ba za a mutu a ce an da ba. Sannan an ce akwai wuta akwai aljanna. Saboda haka su ba su ga wutan nan ba, ba su ga aljannan nan ba. Saboda su komai khadi ne littajriba, komai sai an kawo shi, an saka shi a mudu, an gani da ido, sannan za a yi imani. To shi yasa Allah ta'ala a wannan aya sai ba da amsoshin gaba ɗaya. A cikin wannan aya gaba ɗaya ba da amsoshi. Wa ilaihi turja'una a magana alkiyama ne. Ya kashe ku ya raya ku, amsa ne ga masu ganin ba za a kashe ɗin ba, ba za a rayan ba. Masu ganin akwai wani abu nasu a duniya, Allah ya ba su amsa cewa komai nasa ne. In kuma akwai naka ka faɗa, ka faɗi yadda kai ka samar da shi in akwai naka. Ba ka da wani iko a duniyan nan sai dai ka ɗau wani abu ka haɗa da wani abu ka samar da wani abu. Sannan wannan sura ta Baƙara, babban aikinta dama bayan karantar da tauhidi da imani, tabbatar da cewa akwai tashin alkiyama. Shi yasa a cikinta ne ita wannan sura ta Baƙara Allah subhanahu wata'ala ya faɗi gurare guda biyar inda ya kashe a duniya kuma ya raya a duniya, wanda aka yi a zamaninsu sun ga wannan abin ya faru. Ko ya ba mu kissar mutanen Annabi Musa lokacin da suka tafi ganawa da Allah subhanahu wata'ala, suka je suka ce hatta narallaha jaharatan fa akazakum sa'iqatu wa antum tanzurun, sai ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Kaga a nan su sun ga an kashe su kuma an raya su, da haka su yanzu sun fita daga cikin masu shakka cewa za a kashe a raya. Sannan na biyu, kissar ita Baƙara, wanda shine ma dalilin sa masu abin nan din. Gashi an yi kisan kai, ana neman shaida akan wanda ya kisan kan nan. Gashi Allah subhanahu wataala ya yi umarni fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai ya ce kazalika yuhyillahu al-mauta. Sannan kissa ta uku, Allah ya ba mu kissa game da mutanen da suka kaurace ma garinsu saboda wani abu da ya faru. Alhamdulillah kharaju min diyari wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Allah ya ce to ku mutu. Bayan sun mutu ya ce to ku tashi, suka tashi. Sannan kissa ta biyar, kissa Annabi Ibrahim da tsuntsaye, da shi ma ya je suka tattauna da Namuruzu. Namuruzu yake ce masa wato kai kaga Allah ya kashe ya raya. So da aka shi yasa ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah nuna min ya kake kashewa ka raya. Awalam tu'min? Qala bala. Baka yadda ba? Yace na yadda, walakin la yatma inna qalbi. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma da'uhunna ya'tinaka sa'yan. Sai ga waɗannan tsuntsaye guda huɗu da annabi wato ya yanka su, ya kuma daddatsa su, ya dunkule su, ya cure su, ya rarraba su. Sai gashi Allah ya dawo musu da halittarsu kuma ya dawo musu da ransu a gabansa. Sannan kissa ta biyar shine au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Allah ya kashe shi shekara 100 sannan ya raya shi. Kuma yake cewa wanzur ila himarika kaifa nunshuzuha thumma naksuha lahama falamma tabayyana lahu Qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. To da haka wannan aya, Dr. Muhammad Nazifi, muna son ƙarin bayanin tadabburi game da alaƙarta da imaninmu da Allah, musamman ko ɓangaren abin da ya shafi imani da Allah da kuma imani da ranar lahira, domin Allah yana yawan haɗa su. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Na'am, doctor.
Ita faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Akwai istidlali da ƙudurar Ubangiji, kuma sai ya zamanto wannan istidlalin da aka yi da ƙudurar Ubangiji akan su bayi, domin a gwadawa bayi cewar Allah shi mai iko ne akan komai. Sai aka fara da wa kuntum amwatan fa ahyakum. Wannan yayi daidai da abin da Laraba suke cewa alba'aratu tadullu alal ba'ir wal atharu yadullu alal masir, ko kuma can wancan da yake cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid.
Tadullu ala annahu wahid
Kaga wanda zai yi tunanin ya butulcewa Allah ko ya kangarewa Allah, inda zai tsaya ya kalli kansa shi kadai,
wa fi anfusikum.
afala tubsirun, zai gane cewar lalle akwai Allah. Watan baka da buƙatar ma sai an jawo maka wata aya ko an karanta maka wani hadisi, kawai je ka ka tsaya a gaban madubi, kuma a ce madubin mai tsawo ne daga sama har ƙasa wanda zai fito da kai ga baki ɗaya.
Zai fito da kai gaba ɗaya.
Ka tsaya ka kalli kanka, sannan ka ɗan karkata, ka karkata ka kalli kanka, ka duba ka ga wannan irin san'a ɗin wanda ita, shin wane ne i wannan abin? Kuma yadda aka tsara ka, akwai wani tsari da za a iya maka wanda ba wannan ba, wanda za ka iya zama daidai?
Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
Ba za ka ba ta yadda za a yi mutum ya gane cewar, domin yanzu ido ko babur, an taɓa yin wani babur mai fitila ɗaya, shi ba Vespa ba, amma kaga gwanda Vespa yana da fitila guda ɗaya a goshinsa, sannan yana da wasu a ɗan nan gefen. Shi wancan sai aka yi masa guda ɗaya, da ƙarshe ma ci aka dinga da shi Iblis, shi kansa babur ɗin. Kuma sai i zamanto kamar ya yi muni, saboda a yadda ake yin baburan shi sai ya zamanto kamar Allah ya toshe wanda suke yin babur basira. Bai nisan kwana ba ma aka neme shi aka rasa. To inda za a yi mutum yanzu a yi shi mai ido guda ɗaya kuma a tsakiyar goshinsa, ko kuma a sa bakinsa inda yake amma hancinsa sai a ɗora masa akan kumatunsa, ko kuma a yi wa mutum kunne irin na tinkiya, kaga ɗaya nan ɗaya nan, ai ba abin nan ido kai irin na tinkiya, ɗaya nan ɗaya nan, kaga ayin za ta yi kallo yawanci karkata take yi. To amma shi mutum sai aka yi masa a yadda yake, shi ne yake juya yadda iga dama. To wannan kaɗai zai nuna maka cewa lallai wanda i wannan shi ne Allahn, kuma shi ya cancanci a bautata masa. Ta wannan ɓangaren kenan. Sannan wannan zai daɗa nuna maka cewar watan Allah Maɗaukakin sarki tsarinsa yadda ina halitta babu wanda zai iya kwaikwayarsa. Sannan wannan tsarin da i maka ya kamata a ce ka gode wa Allah, sannan kuma ka yi imani da shi, ka yi abin da ike so. Domin za ka gane cewar Allah Maɗaukakin sarki abin tsoro ne, wanda tsoron nasa da za ka ji shi ne zai sa sai ka bi shi. Sannan kuma za ka gane cewar Allah abin ƙauna ne, wannan ƙaunar tasa da kake masa ita ma sai ta sa ka bi shi. Domin ai akwai mutumin da ake biyayya saboda ana son sa, akwai wanda ake masa biyayya saboda ana jin tsoronsa. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya zamanto ya haɗa biyun duka, ana jin tsoronsa kuma ana ƙaunarsa. Saboda tsoron nasa da ake ji akwai fushinsa, akwai hukubarsa, akwai azabarsa. Ƙaunar tasa da ake masa, luɗufin da ake wa bayi da tausayin da ake wa bayi. Saboda haka sai ice to bayan wannan da babu kai aka samar da kai a yanayin yadda kake ka zo duniya. To wannan zaman duniyar shi kuma ba ɗorewa yake yi ba, akwai lokacin da yake ƙarewa. Kaga wannan shine zai fito da maganarka na cewar an san za a mutu, to lallai in an mutu ɗin nan wanda duk ya mutu babu wanda ya taɓa dawowa. An yi wata shekara a nan Kano can shekarun baya, ba zan iya tuna shekarar ba, amma dai wasu ne miyagun 'yan fashi aka yanke musu hukunci aka kawo su nan ƙofar mata. To kafin a harbe su sai dai ice to a jira zai dawo a shekara mai zuwa a wata kaza.
Eh, ya faɗi wani date ba.
Ya faɗi date, ya ice zai dawo.
Aminu ne ko kuwa?
Yawwa. Saboda haka kaga da aka zo aka yi, har yanzu lokacin ya fice, ana ta jira za a ga zai dawo.
A ƙara ma da ba a dawo. Yanzu wani ya tafi an raba gado, in ya dawo ya ina zai zauna shi?
Ko kuma zai dawo Sai ce ana da kayansa.
Ƙara a dinga gusawa.
To kaga babu wanda ya tafi ya dawo.
Allahu akbar.
Tunda babu wanda ya tafi ya dawo, to za a gane cewar lallai akwai wani abu a gaba. Shi yasa sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya nuna to bayan an yi wannan mutuwar to kuma za a dawo. Kaga wannan shi kuma ana son a tabbatar mana da imani da ranar lahira. Tunda in an dawo ranar lahira ai ba wasa za a yi ba. Wannan duniya kamar yadda aka halicce mu ba don wasa ba, an halicce mu don wata manufa ne, to lahira ma in an je akwai abin da za a yi. So kaga mutum zai fara yin shiri, ya yi tanadi saboda wancan lokacin, domin ya san lokaci ne wanda za a yi zube ban ƙwaryata. Wanda ya iya samar da kai bayan baka nan, babu kai ya samar da kai, sannan kuma ya baka wani lokaci ya ce ka zo ka tafi, ka tafi, ba dan kana so ba, dan ka yadda ba, ba dan kuma tafiyar ta ne maka daɗi ba, amma ka tafi sai duka baka da zaɓi, sannan kuma aka tashe ka.
Da zuwan da tafiyar duka mutum bai da iko a kansu.
To wannan zai nuna maka abin da ka yi a wannan gidan duniyar to akwai bin kadi. Aiki mai kyau za a yi sakayya a kansa, aiki mara kyau za a yi sakayya a kansa. Shine ma'anar thumma yumitukum thumma ilaihi turja'una. Wannan ana nuni ne zuwa ga hisabi. Tunda an ce thumma ilaihi turja'una, kenan babu wanda zai iya batan kai, babu wanda zai batan hanya, ko ba za a yi smuggling din wani a mai da shi wani gurin ba.
Kuma ba an ce za ka koma ba, aka ce za a mai da kai. Tunda mai da kai za a yi.
Mai da mutum za a yi. Kaga ko ya yadda ko bai yadda ba zai tafi.
Allahu akbar.
To kaga anan an faɗa mana abubuwa wanda za su nuna mana ƙudurar Ubangiji, za su nuna mana ikon Ubangiji wanda zai sa ya zama dole a bauta masa. Sannan sai kuma aka faro magana akan ni'imomi, ni'imar da Allah yi mana. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Wannan lam din kamar ta tamlik ce, watan duk abin da kuka gani a duniyan nan Allah ya halitta shi ne, naku ne, ya mallaka muku.
Ta ibaha da tamlik.
Kaga a nan masu nazari za su iya gano cewar tunda Allah ya ce ya mallaka mana, to da i mallaka mana ba ya mallaka mana ba ne haka kawai sasakai, akwai wata hikima. Wannan zai ba mu damar mu nazari, mu yi bincike. Duk abin da ka gani a nan duniyan nan yana da amfaninsa, sai dai ka sani ko baka sani ba,
Sai iya abin da mutum ya
sai iya abin da ka sani. Akwai wata magana da naga Imam Suyuti yana yi a cikin littafinsa da ake cewa da shi Istinbatut Tanzil. Watan littafi ne ɗan ƙarami, amma duk wata sura ta Alƙur'ani, duk wata aya mai ban mamaki ita ya ɗauka kawai ya faɗi ɗan magana ƙanƙanuwa a kanta. To a nan gurin sai yake cewa tunda Allah ya ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, wannan yana nuna mana cewar duk abin da aka gani shi a ban ƙasan nan gabaki ɗaya Allah ya halatta mana shi, mu yi amfani da shi, mu ci moriyarsa. Sai fa wasu abubuwan da iware ya ce to na halatta muku komai amma banda kaza banda kaza.
kuma bai da yawa.
Ba shi da yawa kamar yadda ka faɗa. Kaga yanzu in aka ce ka ƙirga adadin lemukan da Allah ya halatta, ba za ka iya kirge su ba. In aka ce ka faɗi wanda aka haramta, za ga 'yan tsiraru ne a ciki. Shi yasa a nan gurin sai yake magana cewa to wai ita ƙasa ɗin nan ya halatta a ci ƙasa? Tunda an ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, cin ƙasa halal ne ko haramun ne? Sai ce to nan ba za a yi magana akan cewa halal ko haramun ba ne, asali halal ce, in za ka iya kaɗa ta a ruwa ka sha sai ka sha a bakka, amma me za ta iya haifan maka?
Ba za ta cutar ba.
To in har za ta cutar da kai, to sai kuma ka ɗauka koma wani gurin daban, sai ka ɗauko bayani wanda zai nuna maka a iya ci ko ba za a iya ci ba.
Wanda ka san ka ba mata da suke cin ƙasa kalawa kenan.
Yawwa, to ka gani, to ai ita wannan kawon nau'i ne daban, ba irin wannan ce ba. Sannan sai yake magana akan abin da ya shafi itatuwa da tsirrai. Yace duk tsiron da ka gani da duk itacen da ka gani akwai amfaninsa. Wani ya sani, wani bai sani ba, ko bincike ya kai gurin ko bincike bai kai gurin ba.
Sai dai ko bincike bai kai ba.
Kuma wannan ina nuna maka wannan ƙasar da muke tsaye a kanta
Wani kuma amfani da shi shi kaɗai, wani kuma sai an yi tarkibinsa da wani murakkab.
da wani abu sannan za a iya samun amfaninsa. Wannan ƙasar kenan aka ci gaba da tona ta, ana haƙa ta, ana haƙa ta, akwai abin da za a iya tarawa na ban mamaki. Kuma ba wani wanda zai ce da kai an maka iyaka akan abin da za ka yi nazari a kansa, za ka yi bincike a kansa. Duk abin da yake halittar Allah ne Za ka iya bincike a kansa, za ka iya nazari a kansa. Abinda ba a son ka fice iya inda aka tsaye da kai shine bincike akan Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin ba za ka iya riskar kaifiyarsa ba, ba za ka iya riskar hakikanin yadda yake ba. Kawai za ka ji iya abin da ya gaya maka ta hanyar manzanni, yace shi abu kaza ne. Ya gaya mana yana ji, yana gani, yana da iko, yana da ilimi, yana da kaza, duk siffofinsa da ya gaya mana. Kaga ai ba mu muka kirkira ba, mun san su ne ta hanyar annabawa. Amma dai duk abin da ka kalla a duniyan nan za ka iya gane ikon Allah. Yanzu ko littafin nan da yake hannunmu Ƙur'ani ne, in ka kalli yadda aka yi rubutun za ka gane ƙudurar Ubangiji da ikon Ubangiji, Ubangijin da i ba wa mutane ilimin da suka yi wannan aikin. Shi sa kaga ƙarshen ayar sai yake ce ice wa huwa bi kulli shay'in alim. Kuma maganar halittar sama da aka yi, aka ce an yi su guda bakwai, wannan ya nuna mana saman nan da muke ganinta hawa-hawa ce. Kuma wannan hayakin da muke gani da tururi ba fa shine saman ba kaɗai. Wannan ana kiransa fada, kamar filin da ke cikin sararin samaniya ne, kamar faɗin saman ne ko farfajiyar sama.
Farfajiya
Yawwa, kaga an yi amfani da thummastawa ila sama'i.
mata
Kuma wajen malaman tafsiri dama mun san duk sanda aka yi ta'addi da ila ko da ala akan samu bambanci. Thummastawa alal arshi, wancan sun ce yana nufin al'ulu wal irtifa. Kuma idan aka yi ta'addi da ila yana nufin alqasd. To a nan gurin kaga ana nufin Allah maɗaukin sarki ya yi halitta kenan, ya halicci sama, sammai guda bakwai. To a nan gurin shi ma malamai suna yin nuni akan cewar shin da duniyan nan ko da sama da ƙasa wanne aka fara halitta. Kaga nan an yi amfani da summa wacce tana nufin attarahi. Wannan ya nuna kenan an halicci ƙasa, bayan an halicci ƙasa sannan aka je aka gama halittar sama, sai aka ce wal arda ba'da zalika da haha. Ita kamar ƙasar da tana nan a dunkule ne, a naɗe, aka fara halittarta. Wannan yana nuna farkon abin da aka fara halittawa shine ƙasa, sannan daga baya aka halicci sama. Akwai dai abubuwa da yawa wanda malamai suke kallo a cikin waɗannan ayoyin wanda dukkaninsu suna nuna maka ƙudurar Ubangiji ne, suna nuna maka ikon Ubangiji.
Ko ta sama aka faro aka yi ƙasan, ko ta sama aka faro aka yi.
Yauwa, sannan kuma suna nuna maka ɗan adam ɗin nan da ka gan shi rauni ne da shi. Allah maɗaukin sarki ya mana jagora kuma ya ba mu fahimta mai zurfi a cikin littafinsa.
إنه القرآن حيث المعجزات.